Masu sauraron mu, Hudu Kafinta, kashi na 30. A karo na biyu, Nafisa ta sake kiran nambar wanda ta ɗauka a wayar Lubna shekaran jiya da ta je gidansu. My Star ta ga an saving da shi, da haka ta gane namban Hudu ne. Yana aiki a shago, Nuru wani yaron shagonsa ya miƙo masa wayar. Bai san nambar ba, don haka ya ɗauka tare da sallama. Wa alaikum salamu, gwarzon namiji. Sake duba nambar yayi ko zai gane, amma bai gane ba. Sai dai kuma kamar ya san muryan. Gaskiya wrong number ne. Haba Abban Hibba. Iya tsawon lokacin da muka ɗauka tare har ka manta da daddaɗin murya na? Tun kafin ta dasa aya ma ya gane mai maganar. A wani dalili zaki kira ni? Look Nafisa, kar ki sake kiran namba na. Kit ya kashe kiran. Ta sake kiransa amma bai ɗaga ba, daga baya ya blocking number ta. Sai dai bai fi minti 5 ba, text ɗinta ya sake shigowa da wata number. Yana gama karanta text ɗin ya ce, "Lallai Nafisa kin fara shan ƙwaya." Ya ja tsaki ya maida wayar aljihu. Da mamakinsa da ya je gida cin abincin rana sai ga Nafi a gidansa, sai dai ba ita kaɗai ta zo ba har da ƙannenta. Sannu da dawowa Abban Hibba, Nafi ta faɗa tana kashe masa ido. Lubna ta ɗan tsorata da shi, sai dai da ta ga bai yi maganar zuwan Nafi ba, ya ci abincinsa a hankali, yana ci yana jan Lubna da hira, amma ko hirar Nafi bai mata ba. Hakan ya sa Lubna ta sake jikinta, da ya gama ya koma shago har lokacin su Nafi ba su tafi ba. Ya jima yana saƙa da warwara kan yadda zai ɓullo wa Nafisa, gashi baya son ɗaga wa Lubna hankali, ya ci gaba da shafa bayan Lubna a hankali wanda ta jima da bacci. Kanta ke ciwo ya sa yau ya ɗaga mata ƙafa. Wayarsa ta fara ringing, ya yi saurin ɗauka saboda kar ta tashi Lubna. A hankali ya tashi daga kan gadon sannan ya yi sallama. Jin muryar Nafi ne ya sa ransa ya ɓaci. Ke wace irin jaka ce? Ashe jahilcin naki ya kai haka? Wallahi ki fita a harkata da iyalina ko kuma na haɗa ki da iyayenki. Daga ɓangaren Nafi ta yi dariya ta ce, "Na san ba za ka iya ba don ba ka yi kama da wanda zai yi hakan ba, kana da karamci da daraja. Don ubanki yanzu kika san da haka? To ina baki shawara ki daina bibiya ta don abin da zai biyo baya ba za ki ji daɗinsa ba." Hudu, na san har yanzu kana so na, don haka ka amince da buƙatata kawai. Kin yi ƙarya, ‘yar iska wacce bata san darajar aure ba, maciya amana. Ki fita a harkata ko na tona miki asiri. Kasancewa da ƙarfi yake magana saboda ransa da ke ɓace ya sa Lubna ta farka. Cikin muryan bacci ta ce, "My star, kai da wa?" Saurin kashe wayar ya yi sannan ya ƙaraso kan gadon ya jawo ta jikinsa ya ce, "Wata karuwa ce ke bibiya ta amma zan yi maganinta." Karuwa as in prostitute? Yes, prostitute. Who? Kar ki damu, za mu yi maganan gobe. Kwanta ki bacci, kin ga gobe za ki je interview. Washe gari ko da Lubna ta tuntuɓe shi da maganar, waskewa ya da cewa wata ce da yi wa aiki shine take damunsa akan tana son shi kuma ya gaya mata yana da mata. Lubna bata kawo komai a ranta ba har da tsokalarsa wai ya amince mata mana ta samu mai rage mata aiki. Lallai Hayati, wato kishiya kike so ko? No problem, za ki ganta very soon. Lubna ta sa dariya. Cike da farin ciki, Suhail ya tafi Abuja, saboda satin da ya wuce Abba ya je Abujan gidan su Basma. Da alamu dai haƙarsa ta cimma ruwa don Abba ya ce Alhaji Bukar na son ganinsa kafin a saka lokacin biki. Ya samu tarba ta mutunci a gidan, yana ƙara ayyana wa ransa matsayin da za a bashi idan ya auri Basma. Gida da motoci yake hango wa kansa. A cikin wannan dogon burin da yake, Alhaji Bukar ya shigo falon. Sai da suka gaisa sannan ya fara masa bayani. Alhaji Inuwa ya sanar da ni komai game da kai, kuma na ji daɗi da bai ɓoye min komai ba. Hankalin Suhail ya tashi. To me Abba ya faɗa wa Alhaji Bukar? Shekaru 11 da suka wuce na tura babban ɗana Ali karatu ƙasar waje. Shekaru 2 Ali ya canja, ko in ce halayensa suka canja. In taƙaice maka labari, sai da ta kai Ali ya haukace saboda shaye-shaye. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na sa aka kai shi psychiatric. Ya jima a can kafin ya fara samun sauƙi. Daga baya-bayan nan an bani shawara na dawo da shi Najeriya. Aka fara masa addu'o'i da rubutu har ya samu sauƙi sosai. Duk da haka sai da na kai shi Drug Rehabilitation Center saboda ya samu taimako. Alhamdulillahi sun yi gagarumin aiki a kansa, kuma bayan sun tabbatar babu trace na ƙwaya ko kayan maye a jikinsa, they also made him part of their campaign team na yaƙi da muggan ƙwayoyi da kayan maye. Alhamdulillahi, 2 years later ya koma makaranta tare da Basma suka ƙare digiri. Idanun Suhail suka yi tsuru-tsuru saboda ya san inda maganar ta dosa. Suhail, ba zan aurar da Basma ga ɗan shaye-shaye ba, saboda na ga illolinta a kan ɗana. Amma soyayyar da Basma ke nuna maka ya sa na amince zan aura maka ita bisa sharuɗa guda biyu. Bai isa Bauchi ba sai ƙarfe 12 saura na dare. Kai tsaye gidansa ya wuce. Yana zuwa ya lafke kan gado jikinsa ya fara kakkarwa.
Ganin ba shi da mafita, sai ya tashi kamar wanda aka tsikara ya shiga bincika drawers ɗin ɗakin ko zai samu abin da zai rage masa damuwarsa. Da ƙyar ya samu tsohuwar ajiyarsa, ya saurin buɗewa ya fara sniffing, sai da ya gama da shi sannan ya faɗi a wajen. A hankali ya fara buɗe idonsa saboda kansa da ke masa nauyi. "Ya Suhail, ka tashi?" Muryan ƙaninsa ya daki kunnensa. Nan da nan ya tashi zaune ya buɗe ido da kyau, a gadon asibiti yake har ma an ɗaura masa ruwa. "Nazir, ya aka yi na zo nan?" "Abba ne yake ta kiran ka ya ji ko ka iso Bauchi, shine baka ɗauka ba, sai ya ce ni da Salim mu je mu duba gidanka. Da muka je kuma muka same ka a sume, shine muka kawo ka asibiti." "Abba ya san ina nan?" "Eh, ɗazu ma ya bar nan." Suhail ya sauke ajiyar zuciya. Kwanansa ɗaya aka sallame shi, Abba bai masa maganar komai ba, sai da ya dawo gida ya tisa shi a gaba da faɗa. "Wato dan ka raina min hankali, ko in ce kana raina wa kanka hankali, kullum aka tambaye ka sai ka ce ka daina shaye-shaye? To bari in gaya maka, da samun auren ɗiyar Alhaji Bukar da rashin sa, wannan drug rehab center da ya magana a kai shi zaka je. And until sun tabbatar min da cewa ka warke, ba abin da zaka samu a wajena. Tashi ka bani waje, ja'irin yaro kawai." Maganganun Abba ya sa ya tuno da sharuɗan Alhaji Bukar. Cewa ya yi zai je a gwada jininsa a ga ko da trace na ƙwayoyi. Sannan idan akwai, dole ya yarda a kai shi rehabilitation center a taimaka masa. Haƙura zai yi da Basma ya nemi wata 'yar mai kuɗin saboda kyansa na iya ruɗan kowace mace, abin da ya sa a ransa kenan. Sai dai Abba da gaske yake. Yana zaune da abokansa suna kallon bal, Abba ya kira shi a waya. Cewa ya fito yana waje. Da sauri ya fito, sai dai yana zuwa ya ga Abba da wasu murɗaɗɗun samari guda uku. Rugawa ya zai gudu, samarin nan suka damƙo shi suka sa a mota. Abba ya shiga gidan ya kori abokan Suhail, ya kulle gidan sannan ya tafi. Yana tafiya yana tunanin abin da ya yi shine daidai. Ba zai yiwu ya ƙyale ɗan ƙaninsa ya lalace ba. Ya masa aure ko zai nutsu, ashe ba nutsuwar ya yi ba. Abin da ya faru shekaru 7 da suka wuce ya tuna. A lokacin Suhail na shekara 22. Bai jima da fara karatu a ATBU ba. Da yake ba a gida yake kwana ba, yana da ɗaki a Yalwa. Duk baɗakarar da yake, Alhaji Inuwa bai sani ba. Suhail ƙugurmin ɗan shaye-shaye ne. Wata rana shi da abokansa sun je fati wanda duk cikinsu a buge suke. Suka buge wani tsoho ya mutu a take a wajen. Suhail ke tuƙa motar. Duk da iyalan mamacin sun yafe, sai da aka tura Suhail prison saboda ya yi tuƙi cikin maye. Abba bai nemi cire Suhail ba saboda haushin Suhail ɗin da yake ji. Ya ce a masa koma menene. Sai a lokacin ya gane dalilin da ya sa Suhail ke masa sace-sace idan yana gida. Bayan ya yi wata 4 a kurkuku, da Abba ya huce aka fito da shi. Wannan dalilin ya sa ya mai da shi Malaysia karatu, inda ɗansa Faisal ke karatu shi ma. Abun fa ƙaruwa yake, don Nafi ta kowane sarari ta samu ƙoƙarin jawo hankalin Hudu take. Ita kanta ta rasa dalilin hakan, ganin yadda Hudu ke nuna wa Lubna tsantsagwariyar soyayya yasa take ganin ita ta dace da wannan ba Lubna ba. Gashi kuma yanzu Allah ya buɗa wa Hudu. Tunda ta gama idda, samari da zawarawa suka mata ca, sai dai yanzu kam ta san abin da ta jahilta a da. Ta gane kyanka ba shine zai nuna zaka kula da mace ba, balle har ka nuna mata soyayya mai gamsarwa. Yanzu kam idan za ta sake aure dole ta dirje. Gaskiya ta yi rashi. Hudu irin mazan nan ne masu wuyar samu. Ta ɓangaren soyayya kam, a iya abin da ya bayyana mata, gaskiya ta bashi 100%. Appointment letter Lubna ta kawo wa Alhaji ya sa mata albarka. Wancan zuwan nata baya gida. Sosai ya yi murna da wannan alkhairin, ya ta kwararo mata addu'a ita da mijinta. Yadda yake cikin tsananin farin ciki ya sa Lubna ta ji tausayinsa. Duk da bai bayyana ba, amma bai ji daɗin mutuwar auren Nafi ba. Mama ta ce mata tunda ya karɓi takardar sakin ya karanta bai ce komai ba, sai dai Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Tana sallama da mama, Nafi ta ce, "Lubna, mu je gidanki mana ki haɗa min wancan lemon abarba ɗin nan da kika yi mini ranan." Mama ta kalli Nafi sannan ta kalli Lubna. "Okay," kawai Lubna ta ce, sai dai mama ta yi saurin cewa, "Nafisa, kin ga dai yamma yayi, za ta je ta yi wa mijinta girki ne." "Mama dai a taƙaice gori kike min tunda ni bani da miji." "Ko ɗaya Nafisa, na dai gaya miki abin da ya dace ne." Nafi ta haɗe rai ta shige ɗaki. "Lubna, ban gane wannan yawan zuwan gidanki da Nafi ke ba." "It's nothing, Mama, she's just bored at home ne. Ki dai kula da gidanki, bana so ta zo ta haddasa fitina tsakaninki da mijinki." Lubna murmushi kawai ta yi. Hudu ya sha yunƙurin sanar da Lubna akan Nafi, sai dai kuma bai sanya Lubna za ta ɗauki abin ba. Kuma idan ya sa maganar a mizanin gwaji, magana ne babba wanda za ta iya jawo rigima tsakanin 'yan uwan juna. Sai dai kuma idan har ya yi shiru fa, to wata rana Nafi za ta iya ƙoƙarin raba shi da Lubna, don yadda take yanzu yana tantamar hankalinta, don mutum mai cikakken hankali ba zai yi abin da take ba. Shigowar Lubna ya katse masa tunani. "My star."
Ka san me Hibba ta yi yau? Ya girgiza kai. Wai yarinyar nan da za mu tafi? Ta ƙi ta zo wajena, ta kankame mama har da kukanta da na ɗauke ta? Dariya yayi ya ce, to ba dole ba, mama na goyon ta, ke kuma sai ki kirmisisi ki ce ba za ki goye ta ba. My star ta yi nauyi fa yanzu. Ba wani, tun tana jinjira haka kike kin goyon ta. Sai na nemo mata anti mai goyon ta ai. Please do that fast. Ni kam gobe ma ba zan je da ita wajen aiki ba. I'll take her to Umma's place. Yana yi wa Hibba wasa ya ce, na ga alama so kike ‘yata ta zama ‘yar mitsila kamar ki. This fat girl kake cewa ‘yar mitsila? Ta faɗa tana dariya. Sai da Hibba ta yi bacci ya kwantar da ita, sannan ya biyo Lubna kicin, ƙoƙarin haɗa musu abincin dare take yi. Da me zan taimaka miki? Ka gama aikinka ne? No, kar ki damu, zan ƙarasa gobe. Deadline ɗin fa Friday ne and tomorrow is Monday. Ki bar Turawan nan fa, su aiki suke so ka musu kamar injin, ba hutu. At least they pay you handsomely. I know. Tare suka haɗa abincin, suna yi suna hira. Sai dai duk yadda yake so ya yi maganar Nafi ya kasa. Sati ɗaya kenan da fara aikin Lubna. 8 saura Hudu zai sauke ta a ma'aikatarsu sannan ya wuce da Hibba gidansu. Wani lokaci kuma shagonsa yake kai ta, sai ta fara kuka ya kai ta wajen Umma. Ƙarfe 2 suke tashi, da haka wani lokaci Hudu ke dawo da ita, wani lokaci kuma ta dawo a keke. Yau ma ta dawo daga wajen aiki kenan ta shiga kicin don ta yi sauri ta ƙarasa girki don ƙarfe 3 Hudu zai dawo. Ta riga ta yi miya tun da safe. Takan rage aiki da safe ta inda da rana aiki ba zai mata yawa ba. Shinkafa ta ɗaura, a ɗaya ɓangaren kuma tana yanka carrot da green beans. Doorbell ya yi ƙara, ta ajiye ta je ta buɗe ƙofa. Ganin Nafi ya sa ta ɗan haɗe rai. Ita ma ta ɗan fara gajiya da zuwan Nafi gidanta. Sai dai tausayinta take ji, shi yasa ba za ta iya mata magana ba kamar yadda Hudu ya buƙata. Ina ta tantama na ce ko baki dawo daga ofis ba. Ƙarfe 2 muke tashi amma nakan bar wajen 2 saura kwata. Ayya. Shigewa kicin ta yi saboda ta samu ta haɗa girkin kafin Hudu ya dawo. Nafi ta zauna a falo tana kallo. Mashin ne ya sauke shi saboda yadda yake ji ba zai iya tuƙi ba. Da sauri ya shigo gidan, bai danna doorbell ba, ya sa key ya buɗe. Cikin sauri ya haura sama, ko lura da Nafi bai yi ba a falon. Wani abokinsa ne a gefen shagonsa ya sayi kindirmo ya miƙa masa. Tun da ya aure baya cin abinci a waje, dama ba halinsa ba ne, sai ta kama yake ci. Kaɗan ya sha kindirmon ya ji cikinsa ya hautsina. Da farko ya share saboda gani da yake ya kusa zuwa gida. Sai daga baya kuma abin ya taso masa gadan-gadan, duk da kuwa yaron shagonsa ya siyo masa farin Flagyl ya sha. Ya jima a banɗakin kafin ya watsa ruwa ya fito. Ɗaure da towel ya fito yana ɗan daddanna cikinsa. Idonsa ne ya firfito lokacin da ya ga Nafi zaune a kan gadonsa. Kutumar can, me kike yi a nan? Cikinsa ya sake hautsinawa cike da tsana ya daka mata tsawa. Ki fita min a ɗaki. Gudawa ba abu ne da ake riƙe shi ba, don haka ya koma banɗakin da sauri. Ganin haka ya sa Nafi ta zuge zip ɗin rigarta. Fitowa ta yi daga kicin ta ajiye plate akan dining, sai dai ganin babu Nafi a falon ya sa ta shiga ɗakinta, nan ma wayan. Tsoro kar ya zama ta je ɗakin Hudu ne ya sa ta yi saurin haurawa sama, don ta san matuƙar Hudu ya zo ya samu Nafi ta haura ɓangarensa ba ƙaramin daru za su yi ba yau. Fitowar Hudu daga banɗakin ya ga Nafi still a ɗakin, da mamakinsa dukkan nonuwanta a waje saboda sauke rigan da ta yi ƙasa, kuma da alamu ko bra ba ta sa ba dama. Masifa ya fara mata da duk iya ƙarfinsa, sai dai maimakon ta tsorata ko ta ji haushinsa sai kawai ta matso tana ƙoƙarin rungume shi. Yana kici-kicin ya kice ta a jikinsa, Lubna ta buɗe ƙofa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.